Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Na tsaya inda nake baku labari yayin da na je gida na faɗa kan kujera ina ta tunanin Ummu Kulsum. Ina cikin wannan yanayi ne sai na ji wayata ta yi ƙara, sai na ɗauko wayar a hankali da zummar in kashe ta don ba na buƙatar wani ƙara a kusa da ni. Sai na ga ashe ɗaya ne daga cikin aminaina wato Faisal yake kira na, sai na ɗaga wayarsa. Na yi masa sallama, ya amsa mu. Can sai ya ce da ni,
Abokina lafiya?
Sai na ce masa lafiya ƙalau, me ka gani?
Ai na ji muryarka ne ta canja, kamar wani abu na damunka.
Sai na ce masa eh.
Kamar yaya? Ba ni labarin abin da yake damunka.
Nan ne na kwashe labarin abin da ya faru da ni bayan na je restaurant ɗin nan na gaya masa. Sai ya dariya, sai ya ƙara ce mu,
Ka samu sunanta?
Sai na ce da shi eh, na samo sunanta.
Adireshin ta fa?
Sai na ce masa na samu.
To me abin damuwa a cikin wannan al'amari?
Sai na ce da shi babu. Can sai na ji ya ce mu,
Abokina kenan.
Zaune muke cikin mota tare da abokina Faisal. Mun faka a bakin gate ɗin wani gida. Da nake kyautata zaton nan ne gidansu Ummu Kulsum. Can sai abokina ya ce da ni,
Abokina kenan. Kai kana da tabbacin nan ne gidan su yarinyan nan?
Ai abokina ko shakka ba na yi, nan ne gidanta. Saboda sai da na biyo ta a mota, sannan kuma na ƙara tambayar mutane aka tabbatar min da cewa haƙiƙa nan ne gidanta. Kai dai ka ƙara haƙuri, mu jira fitowarta ko?
To shikenan.
Idan bata fito ba sai na je na ƙwanƙwasa ƙofar ko?
Allah ya fito da ita lafiya.
Amin.
Ku kasance da Algaita Media domin sauraron ƙasaitaccen shiri mai nishaɗantarwa da faɗakarwa mai suna Jinin Maciji. Domin sauraron wannan shiri sai ku yi subscribe Algaita Media. Kada ku manta sunan wannan ƙasaitaccen shiri shine Jinin Maciji.